Ni na san a Kaduna akwai inda ake takalma, a Kano akwai inda ake takalma, amma ba wanda ya sani. Misali, yanzu in ɗan majalisa zai tallafi, sai ya sai mashin, keken ɗinki guda 1000.
Yawanci
sai ya je bada. To in ka je ka ba, yanzu ni misali, ni ba tela bace, sai ka ɗauko keke ka bani. Misali, ni abin da nake yi kila kosai nake yi ko tuwo nake yi, to kuma ka bani mashin, sai in saida. Ka gane ko? To abin bai zuwa right.
Kuma an saida, da wuya amfani da su a ce bari in yi kosan.
Ko cinye shi ma za a yi. To ai kuɗin gwamnati sai a ɗauka kuɗin banza.
Kamar na bilis ake kallon abu,
Yawwa.
Samar da ayyukan yi ko kuma ayyukan ƙirƙira a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, wani abu ne da muke matuƙar buƙatarsa domin me dogaro da kai. Ɗaya daga cikin abubuwan da kuma aka yi wa riƙon sakainar kashi kenan, musamman a arewacin Najeriya, duk da cewa kullum yara suna ta koyan sana'o'i, suna ta koyan abubuwa, suna ƙirƙira abubuwa, amma shin suna samun tallafin da ya dace? Shin yaran nan suna samun goyon baya ko kuma yin abin da ya dace din a lokacin da ya dace? Wannan shine abin da za mu tattauna a cikin shirin Mabuɗi na wannan makon. Sunana Usman Ahmad Kabara. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga ɗan hutun rabin lokaci. Kamar yadda na ce, ayyukan ƙirƙira ko kuma cicciɓa matasa su koyi sana'o'i ko kuma su yi abubuwan da ya dace bisa basirar da aka ga suna da ita, wani abu ne da muke buƙatar sa a Najeriya, musamman a arewa. Saboda me? Idan yara ko matasa suka zama ba su da ayyuka na ƙirƙira ko kuma samar musu da ayyukan da za su yi bayan sun ƙirƙira, to wayannan su ne Bature yake kira time bomb, domin ko za su iya fashewa a kowane lokaci. Muna tare da ɗaya daga cikin waɗanda suke da wannan zummar, kuma sun yi ayyuka ko ta yi ayyuka daban-daban da ya shafi wannan abu, wanda ya sa muka ce to bari mu kawo ta domin tattaunawa akan maganar matasa, mata da samar musu da ayyuka ko kuma cicciɓa su su yi abin da suke son su yi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A Hajiya Halima, barka da shigowa.
Barka ka dai.
To waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Gaya mana sunanki cikakke.
Ok, sunana Halima Idris. Shikenan suna ai.
Eh, to sukan ce mata Queen.
Eh, ana cewa Queen.
To Hajiya Halima, barka da shigowa cikin shirin Mabuɗi.
Barka ka dai.
Shirin Mabuɗi shiri ne da aka ƙirƙiro shi domin mu buɗe duk wasu ƙofofi na damarmaki da ya kamata mu samu a arewacin Najeriya musamman. Duk da yake cewa a faɗin Najeriya muna buƙatar irin wayannan makullan da za su buɗe mana wayannan damarmakin, musamman ɓangaren mu na yankin mu na Hausawa. In kika je irin su Nijar, kamar Chadi, duka akwai Hausawa da su Ghana. Saboda haka ya za a yi mu kawo wata mahaɗa wadda za mu dinga nemo wa kanmu mafita? Wannan shine dalilin ƙirƙirar wannan shiri, kuma barka da zuwa cikin
Barka ka dai. So sunana, kamar yadda na ce, sunana Halima Idris. Yawanci ban san ko za ka ce yawanci mutanen da suka sani ana kira na Queen of Creativity. A aikin da na yi kenan. Na yi aiki da Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i akan ƙirƙira da fasaha na matasa da mata shekara 6. Sannan bayan wannan, lokacin yana gwamnan Kaduna, bayan wannan sai na koma ne aiki da gwamna Yahaya Bello, shi ma Na jihar Kogi, shi ma kamar da same abin nan.
Na jihar Kogi.
To but dan ka san kuma muna siyasa, so da aka gama wannan abin nan sai aka shiga aka ci gaba da inda aka tsaya. To gaskiyar magana, Najeriya Allah ya albarkace mu. Ni ina ji, Allah na tuba, ban ga ƙasar da take da albarka da mutane masu fasaha da basira irin Najeriya ba, da ƙwazo. Duk yadda ake ganin wai mutane 'yan Najeriya kamar ba su da aikin yi, ba su san menene ba, ba san ciwon kansu ba, wallahi sun sani. To amma ta ina za a bullo? Matasanmu Allah ya ba su ƙwaƙwalwa. In ka zauna ka duba da kyau, duk mutanen da suka yi ƙaurin suna a 419, In maka Hausan da kowa zai gane, 419.
Eh, damfara. 419,
Ba zan ce maka scammers ba, 419 'yan Najeriya ne. Me yasa? Saboda basira da ƙwaƙwalwa da Allah ya ba ɗan Najeriya.
Kwakwalwar na ja da gudu.
Idan mutum yana da irin wannan kwakwalwar, 24/7 take aiki. Idan ba kai mashi channeling wannan, ka zungura tunanin nashi zuwa aiki mai kyau ba, to zai koma mara kyau, saboda kwakwalwar tashi ta mai yawan da in ba haka din akai ba za a samu matsala.
Ka tura. Yan Gen Z, matasan social media, kin san me suke cewa irin wannan?
A'a.
Kan akwai oil.
Akwai oil, oil din ba, oil din ma na injin oil.
Na injin oil sosai, yana ja sosai.
Eh, to Allah ya bada. To akwai, to wannan gaskiya babban kalubale ne a Najeriya. Idan ba a yi tackling wannan problem ɗin, to muna da matsala.
Haka. To a matsayin wadda kika taba, kamar yadda kika faɗa ɗin nan, aiki da matsayin creativity na wato kirkira da fasaha da sauransu a ƙarƙashin gwamnatin Malam El-Rufa'i da
Ya, gwamna Yahaya Bello.
Da Yahaya Bello. Yaya ko kuma wane approach ko kuma wane fuska kika fuskanta, kika nufa wajen cewa, okay, to matasan nan ya zan yi ma in the first place in jawo su jikina tukunna har in gane mai kwakwalwar, ya za a gane wannan?
Eh, to gaskiya abin ya dan ba mu wahala daga farko. To amma ka san da yake shi gwamnan da na fara aiki da shi, wanda ya mentor mun misali, El-Rufai, zai baka platform ne, kai aikin ka ne, to je ka yi aikin. So abin da muka fara zai buɗe maka.
Amma zai baka mashimfiɗa.
So abin da muka yi, muka tattaro su, aka tattaro su. Mun yi activities da yawa a Kaduna. Mun tattaro su na farko ma tun shin wane ne misali tela, waye mawaki, waye mai fim, waye mai yin jaka, waye mai hula, waye mai mai gyale.
Waye mai walda.
Haka muka, sai da muka samu database na muka fara ayyuka. Aka buɗe masa ayyuka, aka exhibitions, aka yi creativity concert, aka yi mai a office ina ne aka yi, muka yi celebrating Kaduna ta shekara 100 din nan. Kaduna shekara 100, ba wai state ba, akan capital ɗin arewa.
Oh, shekara Ah.
To a lokacin ne Cibiyar arewa a lokacin.
Oh, matsayin cibiyar arewa.
So duk wani gwamnan da ya wuce na da na lokacin, da basarake da ɗan majalisa da suwa, kowa sai da ya zo Kaduna. Celebration ne babba. To duk cikin irin wani abubuwan Cikin office ina ne, ni ce secretary din abin nan.
Oh, office ɗinki lokacin ya shirya wannan.
So sai muka yi to wannan abun shine ya kawo mu inda muka zo yanzu. A yanzu haka in tafiya ta tafiya, zan gaya maka kuma abin da nake da shi plan. Saboda me? Saboda gaskiyar magana, idan aka bai yadda ake tafiya haka, a ce wai ana neman aiki, gwamnati ta bada aiki, ayyukan gwamnati babu su, ta ina za a same su? Dole.
Yanzu idan kika auna daga wannan lokacin har zuwa yanzu, misali in kika auna, wani ma'auni zaki sa ayyukan yin matasa da kuma kirkirar da suke da ita yanzu? A wani ma'auni zaki sa, kamar misali tallafi daga Najeriya suna samu, a ba ya zaki auna abin gaba?
Gaskiya Gaskiya tallafi, zan iya cewa tallafi, zan iya cewa abin da ya kamata a ce 1000% ba ma 100 ba, gaskiya zan ba shi 10.
Kaso 10 daga cikin 100.
Kaso 10. Eh, saboda akwai tallafin, babu ba wai babu ba. To amma wa ake ba tallafin shine matsala.
Matsalar.
Sannan kuma yawanci mun fi concentrate kullum sai a ce gwamnatin tarayya, gwamnatin tarayya. Gwamnatin jiha me take yi? Local government me take? Saboda yawanci wannan ƙirƙiran mutanen da suke da shi, yawanci zaka ga ai a jiha ne ko kuma a local government ne. Shi chairman na local government me yake yi? Ya yake tallafa ma mutanen shi? Saboda in baka fito da su ba ka taimake su a matsayinka na chairman, kai wani abu a office ɗinka da ka aje na wannan ne, to gaskiya in gwamnatin tarayya za ta dinga ɗaukar kuɗinta gaba ɗaya tana zuba wannan abu, wallahi ba zai kai ba.
Ba zai kai ba.
Ba zai kai ba, saboda abin a ƙasa yake.
Eh, to kenan misali yanzu idan aka ce a gwamnatance za a ce me za a fito da shi, tsari kaza da tsari kaza, za ki ba mu misalin kamar a ce da tsari kaza da tsari kaza an fito da ire-iren wa'annan sukan cicciɓa matasa da sana'o'in nasu da kirkira?
To ka gani yanzu misali lokacin zamanin Allah ya ji kan rai shugaba Buhari, mun fito da wani abu, ina cikin wanda suka yi pushing abin nan ɗin, Creative Industry Financial Inclusion Initiative.
Amin. National level kamar Abuja?
Eh, wani tallafi ne.
Kika ce sunan shi?
Creative Industry Financial Initiative.
Creative Initiative. Okay.
Wannan wani tallafi ne da gwamnatin tarayya ta yi approving daga under central bank. To inda abin ya yi failing, da aka tashi misali, sai a yi abin yadda mutanenmu na karkara za su iya karɓa. Abin da suka yi cewa kuɗi ne da bankuna ya kamata su haɗa. Kowane individual bankinka za su iya haɗa su baka, saboda cikin kuɗaɗen da suke making profit ko kuma kuɗinsu na CSR.
Banki.
To inda aka samu matsala, sai aka zo aka ce to misali in zaka karɓi 100,000, wai sai ka ajiye 100,000, ko wani ma sai a ce 150,000 collateral.
To To ka gani, idan za a yi maka irin wannan, ba gara ka je ka yi amfani da wanda kake da shi ba?
Kuma za a bani 100,000? Shine ce 100,000 na ba sai amfani da ita ba.
Yawwa. Shi ya yi approving, gaskiya abin ya tafi. To inda aka samu problem wurin yin concept, yadda za a yi designing abun talaka ya amfana, to shine fa abin ya watse. Har yanzu ba abin na nan fa. Kuma kuɗi ne, biliyoyin kuɗi da gwamnati ta lokacin ta tanada, aka ce a taimaki mutane. To sai aka yi ta zauna, sai aka yi ta meeting da mutanen da suka riga suka sun girma a cikin harka. To ka gani kuma su ai ba za su zo ƙanana su taso ba. To idan gwamnati za ta yi wannan, ɗaya kenan. Na biyu, idan matashi ya zo, misali kowane local government, kamar yadda na ce maka, a ce suna da office ɗinsu wanda aikin su kawai tallafa ma mutane a irin wannan. Inda muke samun shi wrong, zan iya cewa misali yanzu in dan majalisa zai tallafi, sai mashin, keken ɗinki guda 1000, sai ya je bada.
Yawanci
To in ka je ka ba, yanzu ni misali ni ba tela bace, sai ka ɗauko keke ka bani. Misali ni abin da nake yi kila kosai nake yi ko tuwo nake yi, to kuma ka bani mashin, sai in saida. Ka gane ko? To abin bai zuwa right.
Kuma an sai da wuya amfani da su a ce bari in yi kosan.
Ko cinye shi ma za a yi. To ai kuɗin gwamnati sai a ɗauka kuɗin banza.
Kamar na bilis ake kallon abu,
Yawwa. To local government, daga nan abin ya kamata ya fara, sai state. Idan local government yanzu kamar misali Kaduna jiha ta 23 local government ɗin Kaduna nan, a ce kowanne suna wannan empowerment, sannan a ce kuma state government za su riƙe abu. To ka imagine local government 774 local government nawa za su empowering a shekara ko kuma a wata?
Da yawa.
Kaga da yawa. So dole dole wannan abun has to go down to local government level. Duk wani tallafi da federal government za su yi, Bank of Industry ne, Ministry of Creative Economy, Ministry of wane ne, humanitarian, duka in dai za su yi wannan, in ba a koma ƙasa ba, to har yanzu abin zaka ga ya ta yawo.
Dole sai sun bar sai sun dawo dukan jaki.
Yawwa, to ainihin Hausa ban gane wannan ba, ba dai haka ne.
Kin san kada kishin faɗin jaki baka daki jaki ba.
Baka dake shi ba, eh, tun da ce.
Yawwa. Halima, misali yanzu in aka ce a Najeriya, kin san ana maganan matasa, kamar farkon maganan ki kin ce matasan mu suna da ƙwazo, kin daɗe a ƙasashe ba ki ga kamar su ba.
Suna da shi.
Sai ya zama cewa kuma ga tsarin da kika yi maganan cewa da kuka taɓa kawowa cewa a yi shi ƙarƙashin ma misali lokacin Buhari na mulki misali. Allah ya ji kanshi da rahama. Akwai maganar da ya taɓa yi wadda ta tada ƙura a Najeriya cewa matasan Najeriya ci ma zaune ne, malalata. Misali ci ma zaune, amma shi kalmar da ya amfani da ita kenan. Sai aka ai ba ragwaye ba ne kakakaka. Ya ke a matsayin ki na wadda kike iya kyankyaso matasan da suke da wata basira ko ƙwaƙwalwa, ya kika kalli wannan abu?
Eh, ni ko zan ce maka gaskiya, matasan Najeriya ba ci ma zaune ba ne. Wallahi rashin tallafi ne, rashin ba da ƙarfin gwiwa, rashin gwamnati ta tallabe su ne. Abin da ya sa shi zai ce ci ma zaune ne, yana da gaskiya, saboda a matsayin shi na babba abin da yake gani, abin da suke rubuta a su a media.
A media.
To kuma rashin aikin yi ne ke sa wannan fa.
Eh, su ta rubuce rubucen.
Saboda ba su da abin da za su yi, ƙwaƙwalwa tana tafiya kamar ruru. To abin da kawai za su yi, su hau duk wanda za su zaga su zaga.
Tana ta tafasa.
To wannan 'yan zage-zagen da yake gani, sai ki gani kamar ba su da aikin yi. Amma wallahi yanzu in baka misali, in ka je Fanteka Kaduna, ai mun yi aiki da su. In fact, Kasuwar Fanteka, through me muka yi da magana Malam Nasiru, sai aka maida aikin su under Poly, Kaduna Polytechnic.
Kasuwar Fanteka.
Saboda me? Saboda a dinga skills acquisition. A wurin nan in ka san millions of mutanen da suke aiki suke ci a wurin, za ka yi mamaki. Fanteka fa kai kaɗai ne ba za a Ba za a ƙera ba.
Kasuwar Fanteka.
Ko me ka kai musu, abinda za ka je China a kera shi.
Gaskiya
To sai a ce mutane ba su da. Yanzu misali in gwamnati kawai, misali gwamnatocin arewa sai su ci to irin Fanteka guda nawa muke da shi arewa, su dinga sponsoring mutane.
Wanda kuma da yawa ma ba sa kallon nan.
A dinga zuwa ana kai yaran nan ana koya masu training. Kaga akwai kafintoci, akwai masu fenti, akwai masu ɗinki, akwai panel beating, akwai komai akwai.
Panel beating ne, waye. Komai.
Mutum ne kawai ba su kera. To kai imagine idan za a ce gwamnatocinmu gaba ɗaya na arewa kawai abin da za su yi kenan.
Su tare su ce bari mu inganta duk inda Fanteka take.
Su tara mata da maza. Kawai ku je duk inda Fanteka, ai akwai irinsu a arewa.
Akwai su. Kano akwai Ƙofar Ruwa da sauransu a Kaduna akwai bypass.
To ka gani? Yau wato shi Baba Buhari gani yayi ci ma zaune saboda ya ga zage-zage, kuma zage-zage wallahi frustration ne. Idan ka ba su aikin yi kuma zai rage insecurity da yawa, wannan 'yan sace-sace da ake, wannan 'yan abubuwan da ake, su kan sun an ce su je su zage ƙasar su a social media ba za To gani suke yi ba wanda ya damu da su, tun ba wanda ya damu da su, to bari mu tsine ma ƙasar.
ba za su yi. Bari Da a tsine wa kowa.
To tun sun tsine ma ƙasar, sun tsine ma kowa, kuma gashi mun damu kanmu.
To misali yanzu aka ce enabling environment na cewa a shimfiɗa shimfiɗa. Yanzu muka ce to tunda mun ji duka 'yan matsalolin, wace shimfiɗa ce yanzu in aka yi ta yanzu misali yau sai a ce ok, a Halima zo ki kula da matasan nan da kika yi magana akan su, wace shimfiɗa za ki fara yi wadda za ta Zaƙulo miki irin wannan ɗin?
Ni shimfiɗa farko da zan yi, kamar yanzu project ɗin da nake da shi ne. Shimfiɗa Ina da project sosai.
To, kina da wani project yanzu a ƙasa? To, ana ga baki a gwamnati yanzu.
Eh.
Ko kin koma gwamnatin ne?
A ni har yanzu dai APC ce tsindin.
Eh, jam'iyya kenan, amma a mukamin baki da wani yanzu.
Jam'iyya. Eh, bana aiki ya. To amma kuma ina da project yanzu da zan yi. In Allah ya da November.
Wanda kika kirkiro.
Nawa, eh. So abin da zan fara yi na farko shine zan zauna in buga takardu a media, in karɓa database.
Yawwa, a karɓi bayanai.
Wane ne Bayanai. Wane ne, kamar misali wani kai Malam Usman, kana ɗinka hula, a ina kake, wani unguwa kake, menene address ɗinka, how far, shekara nawa kana yi, kana da experience ko yanzu ka fara? Sai na karɓa gaba ɗaya database ɗin fashion industry, music industry, wane ne, dukkan su da masu fenti.
Masu ɗinki, kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe.
Ni in zan yi wannan haka zan baza su. Abinda kuma zan sa condition shine, in ina da iko, wanda ke cikin Gwarinpa, in kana neman mai fenti ba za ka je ka ɗauko wani a Maitama ba. Dole ka yi amfani Da na Gwarinpa.
Ka nemi da na Gwarinpa.
Kana neman tela misali, muna da platform ko kana da wani call center da zan iya kira in ce da Allah ina neman makeup artist, za a ce min a wani unguwa nake, sai in ce ina a Sokoro, sai a bani number one.
Ka nema a Gwarinpa.
This is the only way.
Eh, ko tura kuma wani lokaci zaki ga akwai abubuwan da suke amfani da shi na cewa in kana neman masu irin nan services din, akwai na unguwa, akwai na area, akwai na county da sauransu.
Na unguwanku. Yawwa, yanzu kaga kamar wanda suke zama kamar UK misali, kana zuwa zaka ba da, kana neman aiki, zaka je ka ba da details ɗinka. Ran da aka samu aikin za a ce maka, okay, akwai aiki a unguwa kaza, ko kuma a unguwarku ana neman kaza, ana neman kaza.
Iri kaza da kaza da kaza.
In ba a samu number one aka samu database ba, wane ne, wane ne, me yake yi, to haka za a yi ta double double.
Ba za a gane. A ina yake? Na gane.
Ka gane? Kuma ko tallafi irin ƙasashen wannan su NGOs ɗin nan za su ba da tallafi, misali kamar abin da zan yi na fashion exhibition ɗin zan yi, in za a yi wannan suna neman database, wane ne da wane ne nake son yi, waye established fashion designer, waye stylist, waye makeup artist, wake kaza, wake yin takalma, wake. To dole you have to have one.
Kamar baje koli kenan zaki.
Baje koli zan yi. Ai ni na ma ya ma wuce baje koli. Aikin da zan yi yanzu, sunan shi Threads of African Fashion Week, zan yi a Abuja. To ba ni kaɗai bane, I'm part of it today. So wannan Threads of Fashion abin nan ɗin ba normal fashion show bane wai runway ka zo ka a Abin da nake so shine tela ya haɗu da mai supply ɗin materials.
Ba yanda aka saba zuwa kwalliya ana juyi.
Because ni na san fashion designers ɗin za su ce mun problem ɗinsa fabric ne, bata san inda za ta samu yadin da take so ba.
Yadin.
To yanzu misali tana fashion designer ce, tana yin riga da Kampala.
Da Kampala.
Muna neman masu Kampala manya-manya wanda suke supply wholesale su zo, sai a haɗa su. Sannan suna neman buttons, ga mai buttons, ga mai zare da allura da waye.
Me da sauransu.
To kaga shine muka ce mishi B2B ɗin nan, business to business, ku establish relationship.
Kasuwanci Kasuwa zuwa kasuwa.
Yawwa, Ku establish relationship.
Daga ɗan kasuwa zuwa ɗan kasuwa.
Sannan ita gwamnati, idan akwai mutane da yawa yanzu Najeriya tana ɗaya daga cikin manya-manyan suppliers ɗin leather ko leather na dabbobi.
Leather, yeah. Dabbobi, yeah.
To tun da muna yin fatan nan, me yasa muke so abubuwa daga waje?
Fata.
Sannan kuma a nan Najeriya, musamman arewa, ni na san a Kaduna akwai inda ake takalma, a Kano akwai inda ake takalma, amma ba wanda ya san su. Duk da haka ana zuwa ana fito da shi. Yanzu lalacewar mu ta kai ga Chinese suna buga Kampala irin namu, Suna buga hula.
Suna buga. Hula.
Me zai sa ga Zaria inda ake hula, zaka ga yawanci mata ne suke hulan kuben nan naku. Yanzu har Chinese sun fara duplicating. Mutanen mu kuma suna nan, kuma ana sayan shi a banza a wofi, ake masa sayan banza da wofi.
Har ƙoƙari ake ma, kamar yadda na ji labari a yi China suna ƙoƙarin yin inji ko sun yi ne ma, wanda maimakon kuban da ake yi da hannu, su mashin ne zai yi ta.
Ai lafiya lau fa, yanzu an fara yi ma, ba ma wai za a yi bane.
Kin ga sana'ar hannun ta za a kashe ta ta
Suna yi ne. To ka gani ana kashe mana market mu. So ita gwamnati yanzu, in muka kawo gwamnati a ciki, na farko export, yadda za a fitar da kaya ƙasar waje, ya kamata a yi masu abin nan, a ɗan duba yadda za a yi a masa sauƙi, yadda kowa zai iya fitar da kayan shi. Na yi ɗinkin babbar riga, manya-manyan wannan ɗinkunan da kuke saka maza, an fitar da shi ko na saboda polo ko wani activity ko wani abu. Yanzu kai da ka fito daga America, ai zaka gani yanzu most Hollywood movies, musamman series, zaka ga an sa bakin mutum a ciki. Bakin mutum nan sai ya sa kayan Najeriya.
Sai ya sa.
To ina yake samu? Ka gani akwai, to it means suna so.
Ɗin.
Yanzu ka gani, in na yi tafiya ƙasar waje, ban sa kayan Turawa, in sa kayana haka. Saboda me? Shine mutunci na, da duk wanda ya gani, duk baturen da ya gani sai ya tsaya.
Mun je har gaban Capitol da ke da lulluɓi.
Capitol, gidan president ba. Ana tambaya na ina kaya, oh, wannan daga ina kike? Shine mutuncin mu, saboda al'adar mu, kayan nan namu shine mutuncin mu. So mutanen mu, yaran mu kuma yanzu they are very good. Kayan da za su yi yanzu, irin kayan yara ma ƙanana da zaka gani, wallahi wani lokaci gara ka siya ana, saboda yadda suke yi. Sannan kuma mutanen mu da suke zuwa aiki office, gwamnati, mu a cikin abin da muke so, kudurin mu, gwamnati ta sa shi a matsayin shi na doka, policy. Dole dole in dai kana aikin Najeriya, kana aiki a cikin Najeriya, ka sa kayan Najeriya.
Sai
Ko da in suit ne, misali na banki, ai akwai mutanen mu da suke suit. Me yasa mutane suke so suit daga ƙasar waje bayan gashi? Ka gane? To wannan duk irin abubuwan da muke so mu zo mu baje kenan. Sannan empowerment yana cikin abun mu. Su kuma 'yan siyasa, kaga yanzu mun yi magana su wanda suke cikin suke ɗinkunan da sauransu, fashion industry ɗin, mun yi magana ita gwamnati, sannan 'yan siyasa. Ya ɗan siyasa zai zo, misali kai ɗan majalisa ne, mu ba mun ce ka ba mu kuɗin kan ba ne, amma ka fara mutane daga constituency Mutanen za ka kawo, kana iya cewa ko ina son in fara mutum 10, mun baka platform.
Ka ƙarfafa.
Babu alkawari a tashi waya a ce mana irin yadda ake alkawari.
Sai an jima za mu kawo.
Ka kawo mutanen ka 10. Misali yanzu kai kamar a ce Kaduna, kai ɗan Kaduna ne. Kaduna, a Kaduna za mu nema wanda yake established fashion designer, babba ko mace ko namiji, wanda suke da kekunan ɗinki suke koya ma yara. In ka kawo mutane 10 na, za mu yi ciniki da su. Ok, to ga abin da zai kama ki mana training mu yara, nawa zai kama? Misali sai ta ce kowane wata 6 600,000, ai sorry, dubu ɗari ɗari biyu misali. Sai mu ce to kai ka kawo naka, kai dan majalisa ka kawo naka mutum, wannan mata already ita ta kaga tana da business, because mutum 10 nan za a bata su direct. Sannan za ta gaya mana nawa ne kuɗin mashin, keken ɗinki. Za mu yi sourcing cikin mutanen mu za su zo, za a yi sourcing wanda su aikin su suna da wannan accessory, sai mu sai kekunan ɗinkin direct daga wurin su suppliers ɗin. Kai wanda za a yi training ka, za a baka, ga makaranta kana da shi, ga duk abin da kake buƙata, sannan ga kuɗin kashewa. Amma me ita da za ta yi maka mana training, za mu bi ta. Ba shi ake ce monitor and evaluation ba? Shi kai ma za mu bi ka next year in Allah ya kai mu, to za ka zo ka gaya mana ya aka yi.
Aka yi.
So ɗan siyasa su platform ne. Idan za ka ba da mutum 10 nan, ka turo mutum 10 nan, kai ma ranar fa za a nuna ka, mutum 10 nan fa za su zo, za ka haye stage, za mu kira su.
Ya kira.
Ga mutane 10 Honorable Usman.
Eh, da Honorable Usman ya ba da, aka ɗauki nauyinsu.
Da abin nan ɗinka yawa yawa Yawa. To but it's a very good abu, saboda mai number one, kai a matsayin ka na ɗan majalisa, mutanen ka sun gane cewa okay, da gaske ne. Kuma mu ba mu saka ka mana wanda ba wai abin da yake so yi ba ne kawai dan dai saboda siyasa. A'a, ka kawo mana wanda dama shi yana buƙatar abu, ka kawo, sai ka zo.
Siyasa. Kuma kila ba 'yan kowan ba.
Yawwa, ba dan kowa ba, ka zo ka bashi. To ka imagine in yan majalisu misali za mu samu mutum yan majalisu misali 50, mu samu local government, local government, local government misali 100, su ce kowane local government za su turo, gwamnoni za su turo nasu, su kansu ko wallahi mun rage masa aikin campaign.
yawa.
Mun rage masa aikin campaign. Ba wai
Don saboda za a ga cewa sun ana amfana.
Ana amfana, amma ba mu ba za a ba ba. Kana nan fa ido da ido, kuma duniya sai ta gani cewa Honorable Usman ya yi sponsoring wane da wane da wane da wane, za a jera maka su kan stage.
Yayi. Wane. To kin ga kenan ya fito da cewa idan ka zo kana neman kujera a wannan yankin, to me za ka iya yi? Sai a kalli wancan abin da wancan za ka iya ko ba za ka iya ba, sai a auna ka sikeli.
Kuma wallahi baka sani ba, yawancin su suna abubuwa, to amma Eh, amma abun saboda ba a yin shi yadda ya kamata, ba a ganewa.
Su 'yan siyasa kenan. Yadda ya kamata. Sai ya zama ma da san zuciya a ciki, wannan ya jawo nashi wancan.
Yawwa, ka zo kana ba mutum kuɗi kullum a gida kai kaɗai, ba wai an hana ka ba mutum kuɗi ba, to amma wani ya zo ya tambaye ka, ranka ya daɗe, ina ɗinki fa, ina son ka tallafa min, ka miƙa mashi kuɗi ya tafi, ba wanda ya san ka bashi.
To kin ga yanzu tunda kika yi maganan yan za a ɗebi yara a je a kai su wurin mai ɗinkin can ya koya musu, wancan ta koya mata saƙa, wannan kin ga mentorship ya shigo ciki.
Mentorship kenan.
So tunda mentorship ya shigo ciki, tambayar da zan yi kenan, amma sai mun je talla mun dawo ko kuma mun je hutun rabin lokaci.
To shi kenan. To.
Masu kallon mu da sauraron mu, shirin Mabuɗi kenan na wannan makon, inda muke tattauna da Hajiya Halima Idris, wacce aka fi sani ko ake ce mata Queen. To muna magana ne akan me? Akan sana'o'i, ƙarfafa matasa da mata akan ƙananan sana'o'i.
Da kila mu muke raina, amma ƙarshe shi zai iya riƙe su har ya amfani ƙasa gaba ɗaya. Za mu je mu dawo. Idan yanzu ake cin karo da wannan tasha, kar a manta danna mana a yi subscribing, sannan a yi sharing, a yi liking, a tura duk yan uwa da abokan arziki ko wanda yake buƙatar jin irin wannan hira. Mun gode, muna nan dawowa. Jama'a, barkanmu da dawowa cikin shirin Mabuɗi, inda kamar yadda na ce kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna tattauna ne da Halima Idris, wacce aka fi sani ko ake cewa Queen, wanda kuma muna magana ne akan mentorship, ko kuma mu ce yadda ake renon yara da sana'o'i da mata da matasa, akan cewa ya za a yi wannan sana'ar da suka iya ko suke sha'awar, ya za a yi su koye ta, kuma ya za a yi ta iya riƙe su. Shine magana da muke akai. Hajiya Halima, barka da dawowa.
Barka ka dai.
Yawwa, to kamar yadda muke magana cewa kafin mu je hutun rabin lokaci, maganar mentorship, wato reno ko kuma sa matasan nan a hanya daga waɗanda suka iya wannan abu. Shin yaya za a yi in an kai su irin wannan wuraren a tabbatar cewa su kuma waɗanda suka zo koyan sun karɓe su da zuciya ɗaya, kuma suna yi da zuciya ɗaya, sannan kuma za su koyar da su? Sannan ya za a yi, kamar yadda kika ce za a duba me 'yan siyasan suke ko kuma ba suka kawo, ya za a sa musu ido su yi abin da ya dace? Saboda kin san son zuciya lokaci kan shigo irin wannan. Kila an kawo min yara 10, amma kuma na zame, kila yara biyar ma da nake koyawa ni ne na jawo su.
Eh, ai ba zai yiwu ba ne ai. Shi yasa na ce maka dama cikin part of our policy ana kiran, akwai abin da ake ce ma monitoring and evaluation. And then kafin mu baka ka mana training.
Wato auna kuɗin da kuma auna shi kanshi wanda za a ba mu kuɗin ya abin da aikin.
Dole ne sai ka mana sign undertaking cewa number one, ba maganan wasa. Kuma legal action za mu yi take. Idan muka baka yara ko muka baki yara ki koya masu, kika yi mana wasa, to muna da right mu kai ki kotu ko mu kai ki ƙara wurin hukuma. So wannan abun babu maganar wasa a ciki.
Wato bayan kun yi monitoring, kun sa ido, sai kuma kun auna
Tabbas. Kuma sai mun auna aikin mu tabbatar shin kina yi, dan muna da mutane around ai. So muna da monitoring and evaluation team, su aikin su kenan za su yi throughout the year. By the time muka zo next edition, in Allah ya duniya da manzo, to za su zo kowa ya kawo review. Ina son ma in shocking ɗinka, wannan program ɗin gaskiya in gaya maka, da UK suka so mu yi.
Oh, a nan Nisa da aka tunanin UK?
Da a UK, ba a Nigeria ba. To kuma ko Su ne kawai suke ta pushing ɗina tuntunin, to suke ta pushing ɗinmu da through partners ina.
Partners, eh.
To amma ni na fi son mu fara daga nan saboda nan ne abin. Kuma duk in ka duba African countries ɗin nan gaba ɗaya, wannan ƙasashen Africa nan kwaikwayon Najeriya suke. In ɗan Najeriya ya sa hula, sai ka ga suna saka.
Suna sa.
Kana gani ka san ba mu bane su.
Ka san ba mu bane, amma dai ga an kwaikwayo.
Yau ɗan kaftanin nan da kuke sawa, ɗan rigunan mu, sai ka ga suna kwaikwayon mu.
Gashi nan ana ta yi.
To ashe idan mu Najeriya, yadda ake cewa mu ne uwar Afirka ko, in za mu iya ci gaba yanzu mu Mu ɗaura yaran mu a kai.
giwa Afirka, Mu ɗau saiti.
Magana ko magana kabara, babu wanda duniya zai fita ba kaya.
Babu.
Ka ɗauka ba mahaukaci ba ne.
Gaskiya ne.
To ashe ko kaya ya zama mana dole.
Dole.
To in kaya ya zama mana dole, ashe yaran nan ko mutane mata da matasa da suke cikin wannan business ɗin, dole a tallabe su, saboda wanda zai ringa maka sutura da za ta rufa maka asiri.
Ko ba za a daina ba. Dole dole a rufe katare.
Kaga dole za ka tare. To mu fatan mu cewa su 'yan siyasa su zo su kawo mutanen su, mu su kawo nasu mutanen da za a yi training ɗinsu su taimaka ma al'umma a samu a rage aikin banza, zaman kashe au.
Idan muka kalli akwai yanzu zamani na kasuwanci, kuna tunani akan yadda kasuwanci ya koma a yanar gizo? Kuna wannan tunanin? Saboda kamar muka kalli akwai irin su kamar irin su Paystack ko akwai Paystack, akwai banda Paystack, akwai irin su Jumia, akwai irin su Konga a Najeriya ma kenan, ban kan ma ki tafi kan irin su Amazon wanda suke manya a waje. So irin su da menene, akwai wani Flutterwave. To duka in kika kalli yadda suka yi nasarar kasuwanci, sai zama cewa kila in na ɗan yi wannan kofin, sai in ƙoƙarin ɗora shi a can. Kuna tunanin wani abu da ya kama da haka wanda zai zama a arewa za mu iya kalla, in can an ce Jumia ko an ce Konga, nan sai mu ce mabudi.com, amma kasuwa ce?
Kamar yadda ake kasuwar Bello.
Kai yawa, kamar haka, right.
Ok, ban buɗe maka event ɗin namu kwana 3 ne. Day one akwai panel ɗin da za mu yi. Theme ɗinmu, ko in ce topic ɗin, is financing the fashion industry.
Okay, ɗaukar nauyin kenan na kashe kuɗi.
Kashe kuɗin. Number two, day two is technology and innovation in the fashion industry.
kimiyya da fasaha A cikin harkar ɗinke-ɗinke.
Third one shine exportation opportunities for the fashion industry.
So
Safara kenan na shiga da su ko fitar da su.
Shiga da Fitarwa, sai da ƙasar waje da fitowa.
Fice. Da fitowa.
To wannan na technology din, mu abin da muke so, muna neman wanda shi kuma aikin shi, abin da zai zo yi shine zai buɗe irin wannan application da kai magana, ko Jumia ko wane ne, Alibaba waye, amma nasu kawai na fashion, yadda duk duniya wanda ke neman hula ƙube 'yar Zaria ko 'yar Borno, in ya shiga can zai gane, okay, akwai dan Borno, akwai 'yar Zaria, akwai 'yar Abuja, 'yar Abuja ba ta da kuɗi ba.
wane ne. In ya shiga can. Zai gane.
Kawai mutane su siya. Kuma kaga shi wanda zai wannan private individual ne, ba gwamnati ba ne. Sannan sai ya tantance quality shi, so da kuma kasu je su kashe mu kansu kasuwa, mutum ya siya abu mai kyau ya je ya ga abu wani abu daban.
Kasuwa.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da mu muke so, cewa su da kansu mutanen da suke key players ɗin nan, a samu wanda aikin shi kawai zai developing wannan application ɗin.
Na gane.
Duk wanda ya ranumo kayan saidawan shi, ya je ya bashi takalma. In ka ga takalman da ake a Najeriya da jikkuna namu na mata, sai ka ga me yasa muke zuwa waje, ƙasar waje muke siya.
Ƙwarai kuwa. Ba ke labari guntu?
Ba ni.
Da ina ma junior secondary school a Zaria, Alhuda Huda College ne junior secondary school. Akwai wani da muke cewa Gyara. Shi Gyara jakunkunan fata yake yi. Zai zo ya siye ta, an riga an jinin fatar, ma'ana an jeme ta, an yi mata kala, akwai baka, akwai ja, akwai fara. Idan muka zo lokacin ina zuwa ina kwadagon in koyi jakar, kuma na iya. Saboda haka idan ba microphone. So muka koyi jakar nan, sai mu yi guda 100, 200 a sati lokacin na secondary school. In muka yi kowace jaka kai, shi yana saida ta a lokacin ko naira 20 ne.
Ka gani?
Amma duk jaka ɗaya da kai zai baka naira 1 Fa jaka.
To ka gani?
Sannan kuma aka je aka saida, banda irin dan bonus nan da sauran, so wannan jakan sai ya 100, 200, sai ya kawo, kuma in ya kawo sai a fita da su waje.
Ka gani ko?
A Zaria suna da irin wannan sosai.
Akwai su.
Eh, To wurin ya za a yi ku nemo irin wa'annan ɗin, ku gane cewa okay, wancan jakar da yake ya za a zamana, saboda lokacin muna yin jaka amma gaskiya bata zamananta kamar yanzu ba.
Akwai su.
So ya za a yi ku competing ko kuma ku yi gudun tseren kasuwar da jakunkuna na zamani wanda suke fita daga waje? In misali za a koya musu.
Eh, ka san da yake Da yake wannan aikin aiki na ne, na yi shi, na ce maka shekara 6n da na yi a Kaduna ba ƙaramin aiki muka yi ba. Kuma da lokacin ma ana mun aikin ya kamata office ɗin na Kaduna ne. To amma saboda in ka ce Kaduna kana dole sai ka bubbuɗe da ina da ina da ina, ba inda ba mu shiga ba, lungu sako duk mun san inda suke.
Da suke.
Yanzu kamar misali masu Kampala, a Zaria akwai wata anguwa aikin su kawai rini.
Kwarai kuwa. A can cikin Zaria suke.
Akwai inda shi aikin shi ta to duka irin wannan mun sani, a Kano mun san inda ake samu, a ina mun sani. So wannan ba matsalar bane. Mu matsalar mu ta ina za a zo gwamnati yanzu duk in aka gama, gwamnati ta ina za ta nema wa mutanen na sauki?
Shiga. Ta shiga.
Tallafinta ta ina ne? Dan siyasa da ke neman kujera ko wanda ke kan kujera, ta ina zai taimaki mutanen shi? Mu shine namu matsala. Amma wannan abu duk ba matsala bane, abu ne da aka yi aiki shekara da shekaru, mun san yadda za a yi. Yanzu in ka bar ni ma, ni na san kasuwar da zan iya ce maka a South Africa akwai inda idan akwai mutanen da suke da shi ready kaya, ina da mutanen da zan haɗa su da su abin da suke. In kana son ma ka buɗe shago a duk malls ɗin da ke South Africa da kayan Najeriya, wallahi akwai inda za ka samu.
Na gane.
Ina da shi.
Duka irin
Ina da wannan ready made market ɗin da Dallas. To amma mutanen ne mu kawo su a haɗa, kuma in Allah ya da wannan abu, insha Allah ba mu da matsala.
Akwai bambanci tsakanin yin ilimi a jami'a. Akwai bambanci tsakanin koyon sana'a. Akwai wanda kuma ya haɗa, yana ilimi a jami'a amma ilimi ne na koyon sana'a. Me kuke tunani akan irin wannan? Saboda zaka gama jami'a kai komai, kawai tunanin ka neman aiki, amma kuma ga aiki kiri-kiri kana ganin shi ka ƙi ka koya, sai dai karatu.
Kana ma da shi da cikin wayarka.
Eh, ya za ku canza matasa tunani akan cewa zan iya yin boko na daban amma ina da sana'a?
To bari in baka misali, ba wai ina bata kamar lecturers bane, professors, Malamai, a'a.
Malamai na jami'o'i.
Yawanci zaka ga in aka kawo lecturer, aikin shi ne shekara da wani ya shekara 30 fa yana kan koyar da abu. To amma sai ka ga wani can wanda shi ilimin shi gila secondary school ne, amma shi din ma the same field suke, sai ka ga ya fi lecturer nan iyawa.
Sanin wannan abu.
Saboda me? Saboda shi aikin ya ai aiki A aikace ya fi karatun shi.
A aikace.
So amma kullum ni a nawa kamar abin nan, kuma kamar yadda kai magana, wannan maganar naka yi kyau, ya kamata mu fara gaya ma yaranmu cewa ba wai karatun kaɗai ba ne. Tun a secondary school, primary school ya kamata a fara koya masu, yara su koyi sana'a hannu. Bari in baka misali, lokacin da ina Kaduna, ina aikin gwamnati Kaduna, El Rufai, na tuna lokacin sai da aka sa policy a primary schools a yi dawo da creativity a primary school, yara su kamar authors In kana sha'awar rubutu ne, ka dinga yi. In wani abu kake so ko kana son ka dinga kirkira kamar yadda 'yan Chinese suke Eh, yayi wannan policy din a dawo.
'Yan Chinese suke yi.
To ina ji idan gwamnati za ta yi mana wannan, a mai da policy din ka gane kowane yaro me yake so yi a rayuwa, wallahi za a ci gaba.
Musamman sakandare.
Saboda dai a yadda muke da gaskiya ana kara zuban nan. To irin na Baba Buhari ne za a ce eh, Ba ci ma zaune bane kuma wallahi.
Gaskiya. Za a ce sai a ce mutum ba zaune. To akwai lokacin da kike wannan mukamin na mai ba da shawara akan kirkira da samar da ayyukan yin matasa masu kirkire-kirkire. Na taba zuwa ofis ɗinki a gidan gwamnati don na ga ga ofis ɗinki, har na miki zana cewa a'a, ga ofis, ga kuma na gwamna can fa kusa da kusa, saboda mahimmancin wannan ofis ɗin naki. Na kula kamar shi mutum ne mai son a yi irin wannan, sai kuma ke ma ya zama kina da sha'awar wannan. Na shiga sai na ga akwai wani jirgi kamar jirgin ruwa ne, wani kamar jirgin yaƙi ne na ruwa, kamar wani submarine ne, an yi su an ɗaɗɗora a teburan ki. Ire-iren masu wannan, kin ga wannan ai ba zuwa aka yi aka koyi wata sana'a ake yi ba, wani yara ne masu wani tunani da imagination da basira cewa okay, ina son in kirkiri kaza.
Basira.
Wani tanadi ne idan gwamnati tana son ta tallafi irin wannan, me ya kamata ta yi?
To bari baka labarin wannan yaron shi.
Shi ne wannan jirgin yaƙi yaƙin ruwa?
Ina zaune Yanzu haka ma ina gani akwai wani yaro shi ma cikin part of wanda ne mentoring ne.
Submarine ne.
Ina ganin shi yawanci yanzu, ina ganin shi a TV, ina ganin shi har kamar an kai shi wata ƙasa. Wannan particular yaron, wani ne ya min kawai text ya ce min, "Gashi Hajiya, za mu zo da wani yaro kaza." Ka san lokacin da nake office, office ina buɗe yake, kowa yana iya zuwa.
Gaskiya ne.
Suka zo da shi, abin ya bala'in ban mamaki. Kuma jirgin da yayi, jirgin zai iya tashi ya kai wani level.
Level.
So kawai sai muka saka a official page ɗin gwamnati. Ina zaune office, bai fi kwana 4 5 ba sai naval navy sai suka kira ni. Suka ce sun ga kaza kaza, suna son su zo su gani. So suna son su ga yaron nan. Wallahi haka na kira yaron kamar wasa, suka zo, sun zo su biyar, kuma manya manya ne daga Air Force base.
Na gane.
Suka zo da aka kira yaron, aka zo aka tambaye shi questions, aka me, sai suka ce to dama abin da su policy, abin da suke so su yi mashi, part of their own contribution shine za a sponsoring din shi makaranta and then afterwards zai aiki da su.
A ɗau karatu.
To shine fa yaron na ya haye daga wannan abu kaman wasa haka ya haye.
Shikenan.
To wannan ɗayan shi kuma Shamsuddin, shi kuma yana abubuwa, shi ma na ga har da wasu applications da yadda wanda bai gani, wanda ba sa gani za su iya yin abubuwa, eh, za su iya meme ina ganin shi a Twitter.
Wanda zai kaman maimakon wannan sandar da suke tafiya zai zama yana
Sosai. To shi ma duk cikin Cikin mutanen mu, yaran mu ne da muka yi mentoring.
Cikin su ne?
So suna da yawa, there are a lot of them. In wasu ina ganin su a TV kawai sai in dariya kawai ka sa abin nan. To mu aikin mu dama, ni part irin contribution ɗina ta gwamnati shine ni na fi son a yi developing mutane. Duk abin da za ka yi, duk yadda za ka yi, mutum ya san yadda zai tsaya da kanshi, ba wai ya dogara da kai ba.
Kai ba.
Eh, ka nuna ma mutum yadda zan wane, eh, kana da Allah ya baka kaza, ko da waya kaza ka nemi kuɗi yanzu, ba sai ka zo kana roƙe-roƙe ba.
Akwai matasan da zaki ga cewa suna da basirar, suna da wani abu, amma ba su gano ba. Idan ni matashi ne, ya zan yi in gane cewa wannan fa basirar ina da ita? Ya zan in discovering kaina kafin wani ma ya gane ni? Akwai wata shawara ga matasan masu irin wadda kwakwalwar suke harbawa kamar yadda kika ce?
Eh, wallahi ka san me, duk wanda ke da basira ya sani. Sai dai akwai lokacin da su suke jin kunya a ce ina kaza. Wani lokaci kunya ne, sannan iyaye kuma a ta hantara saboda yawa iyaye yanzu kawai sai iyaye sai a zo a ce yaro dole sai kai pilot, dole.
Duk ka
Ba pilot yake so yi ba, yana son ya wani abu daban. To idan
Ina son computer science, amma ɗana shi kiwon dabbobi yake so, misali.
To idan ɗanka na son kiwon dabbobi, sai kai encouraging ɗin shi. Ta yiwu nan arzikin shi yake, ta yiwu yana ɗaya daga cikin wanda zai zo yana supplying fata ma Africa.
Fata ko Ko madarar shanu.
Exactly, ko madarar shanu. So ina ji ba matasan bane ba su sani ba, iyaye ne, daga iyaye, daga gida ne ba a ba su wannan ƙarfin gwiwa da za su samu su yi abin da za su yi.
Kar a dinga buge gwiwa.
Eh, to amma mu dai gaskiya abin da muke so mu yi, mu buɗe yadda mutane da yawa za su iya. Wani ba wai wani abu zaka bashi ba, kawai magana ce ka ɗan bashi ƙarfin gwiwa, je ka kaza, shi ya san me zai yi fa. Wallahi wani ko sisin ka baya so.
Ko haka.
Eh.
Idan kika auna rashin nasarar ayyukan yi a Najeriya, ta kai bisa ƙididdiga ta kai kaso 64 na rashin ayyuka. Ta ina wannan abin zai iya taimakawa magance irin wannan matsala? Saboda in an ce kaso 64 fa da yawa, mafi yawanci kenan suna da matsalar rashin aiki.
To ai yanzu misali da muka ɗauko harkar fashion industry ɗin nan, kamar yadda na gaya maka, fashion industry ba tela kaɗai bane. Akwai mai sai da yadi, akwai wanda aikin shi design ne, akwai aikin shi wanda aikin shi embroidery ne, akwai mai hula, akwai mai ɗaukuna da sarƙa, akwai mai takalmi, akwai mai jaka. Ka gani abin da yawa. To idan mu ya mu kawai mu irin aikin mu kawai dan contribution ɗin da zamu bada, To ni ina gaya maka, ko ba zan maka ƙaramar ƙarya ba, amma na sa ƙarshen ta mutane miliyoyi za su ci abinci ƙarƙashin mu, saboda mai mage ko wanda yake da misali mata ɗaya da yara biyu, yana da iyaye, yana da 'yan uwa, in dai zaka ƙarfafa mishi gwiwa ya samu ya tsaya da kanshi, zai kula da mutane.
Zai kula da su. Eh, zai kula da
So idan aka samu irin mu kuma muka samu tallafi, su kuma yanzu 'yan siyasa suka zo suka tallafa ma mutanen su, sun tallafa ma mutane da yawa fa da kafin 2027 din da ake magana an ci abinci. Sannan kai dan majalisa honorable, ka je gida ka yi empowering misali mutum 20, mutum 20 ɗin nan sun ce da mutum kaza, ka samu votes.
Ba in ka ci zaɓe ba za a ƙara ganin ka ba sai wani zaɓen.
Exactly.
To, Hajiya Halima, yawanci kin ana maganar sana'o'i a setting ko kuma a ce a kwakwalenmu na arewaci da iyaye da duk wasu masu ruwa da tsaki a cikin harkar yara su koyi sana'a. Yawancin ana tunani duk yanzu wannan magana da muke yanzu haka, wani mai kallon mu yana nan shi bai tuno mace ko ɗaya ba, maza kawai ke ta kallo da kike magana.
Ah, ina, Ah.
Yaya za ku yi? Saboda na san a abubuwan da kika yi a baya akwai magana mata a ciki, ba ma matasa yara kawai ba. Mata, wane irin abu kike kallon musu a cikin irin wannan abubuwan na zaman kai ɗin nan da sana'o'i?
To in gaya maka, da yawa da yawa cikin teloli, musamman kaga yanzu Zaria in ka je, yawanci masu ɗinki hula mata ne. Mata aure Eh, hula kuban da kuke saka wannan mai tsadan nan.
Hula hannu. Kuben,
Yawancin su zaka ga mata ne. Suna zaune gidansu suna saka su. Kuma suna babbar riga.
Suna yi.
So aikin namu ba yawa ba maza kaɗai bane, saboda matan yawanci akwai wanda zaka ga mazajensu ba za su basu su fita ba.
Irin kwado da linzamin nan.
Akwai teloli da yawa da suke mata. Tana macen aure, tana gidanta, kuma wata ma a karkara, ba ma a birni ba.
Tana cikin gida.
Tana cikin gidanta tana ɗinki, tana ɗinkinta, wata ta yi hula, wata ta yi zanen me sunan su, aska.
Zanen aska, biyu, uku na babbar riga ne, yes.
Aska biyu, aska uku, duk sun iya. Duk sun iya. So kuma masu kamar misali takalman mata, zaka ga mata ne. Masu yin jikuna zaka ga mata ne.
Mata ne.
To aikin namu wannan abin da empowerment ɗin, ni na ma fasa ni inda za a ji shawara ta ma, ni da wanda duk zai empowering, misali kai kana honorable, za ka yi empowering, kana iya ɗauko matasa. In za ka yi empowering 20, ka ɗauko matasa misali bakwai.
Na gane.
Sauran duk ka ɗauko iyaye mata, ka ɗauko mata, matasa mata da kuma iyaye mata. Saboda me? Number one, a matsayinka na ɗan siyasa ƙuri'a kake nema, kuma votes ɗinka yana yawanci mata ne.
Mata ne.
To idan kai empowering matan nan, yawwa, ita tana da 'ya'yanta, tana da miji, ka gani sai ta kyankyasa ma mijinta, wani Honorable Usman ne fa.
Dan sun fi kowa yin zaɓe ma.
Za ta gaya ma 'ya'yanta, kuma da aka tashi zaɓe su za su zaɓa.
To kin ga da takara zan yi siyasa, menene ake cewa, shawara kyauta to.
Yawa. To sai ka biya kuɗi.
Honorable, shawara kyauta. Ko ma wane ne, Right.
Sai ka biya ni kuɗi. So gaskiya ni inda za a bi shawara ta, mata ma su fi yawa cikin empowerment, saboda gaskiya mata su suka fi wahala.
Cikin empowerment. Su ne gina gida. Eh, haka.
Amma kuma matasan namu su kuma shi ma yana da ai kaga ba mu sa maza manya manyan maza ba, saboda ba mu akwai wanda suke harkar teloli, amma mun fi son matasan tunda su ne suke hayakin kai sosai. Sannan iyaye mata da suke gida suke ciya, wata zaka ga mijin ba hali, ita ke nema, tana nema, tana nema. To wannan abin in ka tallafa mata, shikenan.
Zai taimaka. Ai, ba zan tafi ba tare da yin wannan tambayar ba. A matsayin wadda kika yi mataimakiya ko mashawarciyar musamman ga gwamnoni guda biyu, wace rawa ce irin wa'annan damar take bada a ce wane ne zai bada shawara akan kaza, kamar creativity ɗin da kika yi? Me kika koya daga wa'annan gwamnonin?
To, gwamnoni ne guda.
Musamman na san halin yan uwata da kai na, sannan kuma na san gwamnonin nan guda biyu dukansu yan wuta wuta ne, zafi pap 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 pap. Me kika koya daga wurin?
Eh, to kowa da abin da na koya. Nasiru El Rufa'i na koyi aiki, na koyi administration sosai. Kuma ya ba Sosai.
Harkar mulkin aiki.
Mun koyi mulki, mun koyi aiki, sannan mun koyi siyasa. Shi gwamna Yahaya Bello ɗoraye daga inda muka dawo.
Kuka koyo.
Shi kuma da yake ka gani abin da ya shafi Kaduna da Kogi daban ne. Mutanen daban ne, yadda suke daban ne. Shi ma da muka je sai da muka yi mishi wannan daga ƙasa na fara shi ba.
Shimfiɗa.
Eh, sai da aka fara tankaɗewa. To ni dukansu Allah na tuba, ko kuma in ce alhamdulillah, dukansu biyu kowanne ya bani dama ne aiki na.
Ba tare da shishigi ba.
Babu. Babu wannan kowa to sun san cewa ni na san aiki, tunda ni na san aiki je ki Eh, idan na zo na ce kaza kaza za a duba, ba kowane lokaci za a ce maka eh ba, eh to abu kaza zai yiwu, to ayi kaza, amma abu kaza ka ayi kaza.
Sai a baki ki abinki.
To mun yi.
To shi da yake gwamna Yahaya Bello ban daɗe da shi ba sosai. Mun zo mun fara aikin, kuma aka zo aka shiga siyasa. To aikin bai daɗe ba sosai, amma shi ɗin ma sai da muka fara daga ƙasa. Kuma a lokacin aka sassa ni wasu committees ɗin menene, yadda za a tallafa ma matasa, ina za a nemo kaza kaza. Mun yi abubuwa da yawa. To amma shi wannan tsuntsun guntun, saboda an shiga aikin kuma an daɗe, kuma an yi aikin lungu da saƙo, ƙauye da ƙauye. To alhamdulillah, na koyi aiki sosai. Kuma bayan wannan ai na yi aiki a nan federal government shi ma. Ba zan gaya maka ba. Na aiki wani, muna da aiki a mun yi aiki, na yi aiki abin nan. To but then duk abin da mutum kawai ka koya ba ko experience. Wannan experience ɗin da na samu da yadda na koya aiki na ko ba ko ba wanda zai baka kuɗin da zaka iya samun abin da na samu.
Ƙwarewa.
Alhamdulillah.
Eh, ma kin san masu kallon mu da ko in ce matasa da suke kallon wannan hirar, kwakwalwarsu kamar yadda kika ce akwai oil a ciki.
A, akwai oil.
Tunanin shine, a Kaduna ta yi shawara. A'a, to kuma me ya kai ta jihar Kogi? A'a, sannan ni da na sani, na san cewa muna da wani tushe ta Kaduna ɓangare ta Katsina. Katsina. Me ya faru? Kwarewar ce ta kai ki daga Kaduna ki tafi Kogi, ko a'a, ke yar Kaduna ce, ke yar Kogi?
Eh, a'a, ni asali ta ai Katsina ce.
Hakan na sani.
Amma zaman yawa zaman Kaduna.
Tun da asalin ki asali ne.
Zaman Kaduna. To Kogi, abin da ya sa na yi aiki Kaduna, tenure ya zo ya ƙare, na bar aikin. Na zo na dawo. To su kuma Kogi, su kuma su ma saboda kuma yawanci zaka ga wanda suke fashion designers su kuma a Najeriya yan Kogi ne.
Yan Kogi ne. Oh.
Yawanci zaka ga manya-manyan fashion designers ai a Kogi suke.
Masu ɗinki ɗinkin nan.
To shi kuma Yahaya Bello yana ya daɗe yana neman yadda zai yi a can wurin.
Yana da interest akan wannan ɓangaren.
To yana da interest. To tunda yana da interest kuma, maybe ban sani ba ko ya samu ne a jihar shi ko kuma yana son wani abu daban.
Daban.
Shine aka ɗauko ni. Ni amma bani appointment ban sani ba, dan ina ji appointment ya fi sati 3. Sai kawai ina zaune aka kira ni, aka ce min wai yanzu wai gwamnan na kira na, wai ban ce na karɓa.
Ke baki zo aiki ba.
Na ce wace letter? Sai kawai na gani ashe an yi publishing ma a media, ban sani. To shine na je na karɓa. To gaskiya ba wai ina da alaka da Kogi bane. Ni ban ma taɓa wuce Gwagwalada ba. Nan ne makaranta, ban taɓa wuce Gwagwalada ba. To kawai aikin ya kai ni, kuma mun yi abin da za mu iya yi, muka zo muka abin nan, alhamdulillah.
A dunkule, wani sako zaki isar ga gwamnati da su kansu mutane na gari?
To, a dunkule, gwamnati shine dole gwamnati ta daƙe damtse. Akwai aiki. Saboda a lokacin da aka ce matasa da mata ba su da abin yi, to akwai problem. Wannan jiha ko kuma ƙasa ba za ta taɓa zaman lafiya ba sai an buɗe musu. Duk da na san gwamnati na ƙoƙari, to amma ƙoƙarin da gwamnati take bai kai ƙasa ba. Su kuma mutane shine a daina kallon aikin gwamnati. Kullum mutum ya dinga duba, to ni dan abin da nake da shi a hannuna, ba wai sai wani abin nan ba. Dan abin da nake da shi, ni wace fasaha nake da shi? Akwai wanda fa shi inda zai ci abinci kawai barkwanci ne ba.
Haka. Shine fasaharsa.
To in ya iya barkwanci yawa, wani kuma yana da murya.
Wani waƙa ne.
To wani in kana da murya taf zaka iya magana, kai ta yi kana tura har kana nan sai irin gidan rediyo, gidan TV irin wanda sai su ɗauke ka. To kowa da irin basirar da Allah ba shi. To a daina kallon Yawwa.
Ga nan a masifan surutu gashi na duro nan yau.
Ka gani, maimakon a ce kullum a dinga zuwa ana jiran aikin gwamnati, aikin gwamnatin nan ba zai ishe mu ba. Babu shi
Mata da yawa, bai kamata wannan ma mu batta ba. Mata da yawa ire-iren ku, akwai yanzu matasa da suke da mukamai a cikin gwamnati da sauransu. Kamar yanzu minista ta al'adu da kamar Hajiya Hannatu Musa misali, ta cikin rukuni ne da ba tsofaffi ba, matasa ne su, dan dole a sa su a rukunin haka.
Hajiya Hannatu.
Wace rawa kike gan aka ba mata ire-iren ku za ku iya taka ko kuma kuke takawa? Saboda wasu har yanzu suna kallon cewa da Allah maza ya kamata a ba mu irin wayannan abubuwa. Na tabbatar kila ba za ki rasa abin faɗa ba.
Ka san ni a nawa tunanin, ni bana promoting feminism. Saboda na yarda cewa Allah da ya mace ya namiji ya san abin da yake, ba wasa bane.
Ya raba da
Kowa da role ɗin shi. To amma a gwamnatance akwai aikin da dole sai mace za ta yi.
Kamar wani iri?
Ni yanzu in ka tambaye ni fa, ba za a taɓa sa Minister of Education namiji ba.
Saboda?
Saboda mace uwa ita ke koyarwa, ita ta san ciwon 'ya'ya.
Tun daga haihuwar ɗa.
Saboda tun daga haihuwar ɗa, kuma ita ce aka ce teacher ta farko. To namiji, yaushe namiji ya zauna gida da har ya san me yaro yake so, har ya kawo policies?
Kana nan kana ta musu tsasin da
Ka gani? Ni in ni ne ko, wallahi Minister of Education mace ce za a saka. Ita uwa ce, ta san menene. So uwaye akwai wurare daban-daban wanda mutane suke gani.
Don ilimi reno
Yanzu kamar ministan noma, ba za ka sa na mace ba. Me to me za ta yi?
Dan wancan ilimi reno ne.
Yawwa.
Wannan kuma aiki ne tukuru a ƙarfi.
Kaga education, kaga health, wallahi ni ne mata za a saka. Humanitarian ɗin nan mata za a saka. Saboda mata su ne Su ne gam su aikin su ne, dama uwaye ne, suna da 'ya'ya, suna da wasu, suna da jikoki, su je su experience ɗin na shekara da shekaru su saka. To gwamnati sai da mata, majalisa sai da mata. Akwai ƙudurorin policies da ya kamata mata ne ya kamata su kawo su, ko kuma mata ne ya kamata su yi supporting.
Policies, Saboda sun fi sanin wannan ɓangaren.
Yau Wato matan sai an bar su muryar su ta abin nan duk da A, mu ma muna da matsala.
Wasu sukan ce ba ku mata kukan yaƙi kanku fa.
A'a, muna ma da matsala, kai da ka mu kawai. Amma akwai wanda ba su da matsalan za su yi. Duk da matsalan mu shine wani lokacin muka samu wuri muna fanɗarewa mai Wawwatse.
fanɗarewa.
To amma duk da haka ai shi yasa Allah ya ce namiji ya zama shugaba. Sai a tankwara a ce okay, abu kaza da kaza ba za ku yi ba.
Dawo ta nan.
Eh, amma ke zaki kaza, zaki kaza saboda kaza, sai ka bata ka gani wallahi za ta
Wannan abin da kuke tsara za ku yi, na ga ya shafi zaman kan shi ne abin a ba cikin gwamnati ba, amma za ku shigo da gwamnati ciki.
Sosai, tabbas.
Kun yi tunanin tuntuɓa irin su kamar da ita muka yi magana, kamar irin su Hannatu Musa misali, irin wannan abubuwan ta yaya za su shigo?
Duka. Duka.
Saboda na ga kirkira ne ita ma wurin ta akwai wannan.
Ministry of Trade, NATA, Ministry of Youth, Ministry of Women Affairs, Humanitarian, Information.
Duk za su shigo.
Su ne da sai kuma agencies kamar Export Promotion Council, Bank of Industry da sauransu, duk su ne za su muke targeting.
Kawai kina cikin tafiya akan titi, kawai sai shugaban ƙasar Najeriya ya shiga bultu, kawai sai ya zo ya ɗan tuka motar shi zai je dan wani fruit market ya siya, kawai kuka ci karo da President Ahmed Bola Tinubu, sai ya ce, "Ke, me za a yi wa matasa? Kina da minti 1, me za ki ce?"
Eh, in ya ce ma me za a yi ma matasa, in ce ka je ka saka policy din local government, duk local government office a yi empowerment office, kuma a buga kuɗi a ciki, kuma kai monitoring and evaluation, kai making sure an taimake mutane. Shine kawai zai taimake shi shi ma.
Kin faɗa a cikin sakan bai wuce 30 ba. Hajiya Halima Idris, mun gode ƙwarai.
To, na gode.
Sai mu ce Allah ya ƙara girman karagar kai.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Sannan kuma muna godiya sosai da kika samu zuwa shirin Mabuɗi, kuma da fatan bayan abin ya bayyana na wannan shirye-shiryen duka za mu ci gaba da kiran ku, muna samun ƙarin bayani domin mu amfana gaba ɗaya.
Thank you. Thank you, thank you. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Madalla.
To, na gode.
To masu kallon mu da sauraron mu, nan muka kai ƙarshen shirin Mabuɗi na wannan makon, sai kuma wani makon in Allah ya kai mu. Kar a manta a danna mana subscribing, sannan a tura ma 'yan uwa da abokan arziki da duk waɗanda suke son kallon ire-iren waɗannan hira. Idan an ƙaru ko ana da value ta bakin ku 'yan boko da kuka cira daga ciki, to ku tabbatar kun tura ma abokanku da 'yan uwanku saboda su ma su kalla su ƙaru. Kar ku manta shirin Mabuɗi domin buɗe ƙofofin dukkan alkhairi a arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya. Salamu alaikum. Sunana Usman Kabara.